Yau dai 13 ga watan 5, watan Jimadal Ula, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1446. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Mu dai a yau ma mas'uliyatu tarbiyya. Kamar wata magana ce da muka ɗebo wancan huɗuban ba ta ƙare ba, yau muke son mu ɗora ta. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya faɗi a cikin bayyanannen littafinsa: Allahu akhrajakum min butuni ummahatikum. Allah ne hiddo da ku daga cikin cikunan mahaifanku. Ba ku san komai ba yayin da mutum ya zo duniya, bai san na kusa da shi ba. Ya sanya muku ji daga baya da gani da zuciya mai ƙunsan abubuwa, la'allakum tashkurun. Duka waɗannan abubuwa Allah ya halitta muku su don ku gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala, ku tsaya ku yi abun da ya sa ku, ku bar abun da ya hana maku. Na tabbatar babu wani abin bautawan gaske sai Allah, shi kaɗai Allah yake, ba shi da abokin haɗaka a gare shi. Ya aiko saƙo zuwa ga bawansa cikin abubuwan da ya aiko: fa aqim wajhaka lid-din. Ka saita fiskanka ga addini. Ka daina duba dama da hagu, miƙe kai tsaye, ba wata hanya sai ta zuwa ga Allah. Ba abin la manja min Allah illa ilayhi. Fitratullah, wannan wani halittawa ne na Allah da ya halicci ‘yan adam akai addini. Kowa ya zo duniya da addini. A duniyan ne ake lalacewa, amma Allah ya halicci zukata shiryayyu, kimtsatsu. La tabdila li khalqillah, babu canji a halittar Allah, kowa haka ya zo cik da shi. Zalika dinul Qayyim, wannan ne addini tsayayye, la iwijaja fihi walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Na tabbatar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawa ne na Allah, banda nan annabi jakadan Allah ne. Ya ba da labari kuma annabi mai gaskiya ne wanda ake gaskatawa. Cewar kulla mauludi yuladu alal fitra. Banda ma kafin mu ji annabi mai gaskiya ne abun gaskatawa, sharaɗin binsa, mutum zai gaskata duk abun da ya faɗi. In ko mutum ya ce ba zai gaskata duk abun da ya faɗi ba, to ba a bashi kalmar shahada, sai a ce je ka, baka shirya ba. In dai har za ka bi Annabi Muhammadu, to za ka gaskata duk abin da ya faɗi. In ko baka yi haka ba, baka zama musulmi ba. To shi ne mai cewa ainihin kullu mauludin yuladu alal fitra. Duk wani wanda ake haifa, ana haifansa ne da aƙidarsa. Ya san Allah, ya san addinin Allah, ya yi imani, ya yi imani. Fa abawahu yuhawwidani, iyayensa ne kan maishe shi ba Yahudi ƙarfi da yaji, ko su kiristantar da shi da tsiya, ko su majusantar da shi. Amma da za a bar shi haka, in yi miƙe addini zai yi wanda ya zo daga sama. Allah, muna roƙonka ka daɗa tsira da aminci ga Annabi Muhammadu da kuma sauran manzannin Allah da annabawa. Ya Allah, ka daɗa tsira wa sahabban Annabi Muhammadu na daman shi da tabi'ai da waɗanda suka biyo bayansa da kyautatawa zuwa ranar tashin alƙiyama. Allah, ka daɗa masu aminci daɗawa. Bayan haka, a gurguje, ya iyaye maza da iyaye mata, alhamdulillah, kenan sai mu ce nan Wanda muke zaune tare da su, mu ne aikin ya hau kanmu. Su ma can inda duk mutane suke da bayanin da aka yi musu, amma wannan shine bayani daga Allah. Mu ɗin nan da muke jin maganar nan, iyaye maza na gaba da mata can su ma ga su can. Wa antum ashabul mas'uliyya til ula, ko ne fa wanda aka ɗorawa wajibi, ma'ana mas'uliyya, amana a farko. Kafin a ce malam, kafin a ce sarki, kafin a ce wanda za a ce, a ce yara sun lalace, a faɗo wa gwamnati ta zo ta kama su, ta zo ta yi musu kaza, ta zo ta yi musu kaza. Kafin a ce malamai ga yara sun lalace, ku yi musu wa'azi, ku yi menene, a kawo a zo a yi muhadara, a yi wane ne, ku ne raƙamul awwal da aka ɗora wa amana. ‘Ya'yan nan kaf salihai ne. A duniya ne ake iskantar da shi, iyayensa ne. Iyaye ne kan iskantar da ita. A bar ma Yahudu da Nasara su huta. Mu dawo gida. ‘Ya'yan nan da suke sare-sare, da suke shaye-shaye, masifa daga iyayensu ne. Su suka ba su. Yanzu abun a ce maka da ɗanka na zaune akwai binka, yaushe zai koyi wa'incan abubuwa? Yau Juma'a tun safe kana kwaɗaitar masa, shi ma da kansa yana zuwa yana ce, "Baba, zan bi ka masallaci." Ce to ban da rashin ji, maza ka yi wanka ka shirya. Mamansa ta sa masa kaya mai kyau. Ya dawo ya ce a sa min turare masu. Ƙarshe in ba dagewa kai ba, yaron na sai ifi ka riƙon wannan. Ɗan ƙaramin yaro ya taɓa faɗa wa wata cewar, "Mama, babanmu ya kama miki gida ne saboda mu dinga zuwa masallaci, saboda makarantarmu. Gashi yanzu baba baya nan, ba kya zuwa masallaci. Kin ci amanan babanmu." Ai ƙarshen ta duka ta yi masa. Haka ya faɗi, kaga ji'i na faɗi. Ji'i baban na faɗi, za mu koma kinkina. In muka koma can kaga yanzu ga 'ya'ya su yi karatu. Kuma ku ci gaba da zuwa masallaci. Ni ma in na gudo sati a Lahadi da me take da suna Asabar, Juma'a ma kanta wasu da bi da bi guduwa suke ana suke yin ta. Asabar suna nan, Lahadi suna nan, su ɗan babbantara amma ko ku sha gaba ɗaya. Yaro ke cewa kin ci amanan baban. Ƙarshen da zai sha sai ce mi shege surutu. Kuma ita ce tana faɗi ga abin da ɗanta ya gaya mata. Ta zama wa'azi a kanta. Yaran nan suna riƙewa fiye da yadda ba ka tsammani. Kuma a yaran da ko wata yarinya ƴar ƙarama, ina tuna a shekaru aka kawo ta ta tabi, ta wuni kuka, ta wuni kuka. Kai, Allah ka yi haƙuri a mai da ita gida, baɗi sai a kawo ta lokacin ta daina kuka. Yace to shi kenan tun da kun ce in kai ta gida. Amma ina jin tana wa uwarta wa'azi. Tana ce wa uwar bayyana gashi ba kyau mama, rufe gashin ki. Wuni kuka take ba. Ta wadda bata ga uwar ba. Ai kaga wannan sai ta ce a nemi usulubin da za a bi. Amma tana kuka, amma a haka ita ce uwar irin matan nata yadda ɗan kwalinta ta tafi tana yawo a kan gida haka, yarinya take ce mata, "Mama, mama, an ce ba kyau, Allah ya tsina mai bayyana gashi, ki rufe gashin ki." To ka gashi dama wannan musulma ce da aƙidanta da ƙudurinta da komai nata, illa dai ba ta iya janyo ma aya ta kawo maka hadisi, amma irin abun da take sha'awa da rayuwarta gaba ɗaya irin na musulunci ne. Haka wancan namijin ma. Kaga wannan me za mu ce? Sai dai mu ce sadaka Rasulullahi. Annabi ya yi gaskiya. To saboda haka nan dai iyaye, wa'annan 'ya'ya fa da suka lalace, mukan ce sun zama 'yan iska. To ko kuka iskantar da su, ko kuka jefa su halakar da suka halaka, ko kuka yi sakaci a ba su tarbiyya. Tunda dai mutum bai iya tarbiyya da kansa, sai an koya masa. Kuma koyin nan ba rana ɗaya ba, tarbiyya fa aka ce.
Training. Mutum zai shekara kaza ina aiki kaza, amma aka ce ga wata gasa ta taso, sai ya sake training sabo, ya sake gurza kansa, kuma zai tafi ina ɗarɗar. Yaya addinin Musulunci kullum ne. Maganar da muke faɗi jiya ne ko shekaran jiya, duk sallar da kai yadda ka sake training kafin wacce ta zo. Ya kamata sallar da za mu yi ya ta juma'an nan tafi ta waccan juma'a. Ya kamata la'asar da za mu yi tafi azahar ɗin kyau, wajen ruku, wajen ambaton Allah, wajen tafiya a natse, wajen miƙiya, mu dinga tafiya cas da cas. Yadda Allah ke son sahun a miƙe, haka yake son maganganunmu a miƙe. A tashi tare, a yi shiru tare. Ba a yi shiru ba sai can wani ya gama, wancan yi nashi, wannan ya gama, wannan yi nashi. Ko a taho ba lokaci guda ɗaya, wani rakwacin haka a faɗi a tsakiya a watsi. To dole mu dinga gani yana raguwa, yana raguwa, yana raguwa, tunda abubuwan da yawa. To dai amma muna magana amanan tarbiyyar yara na hannun iyaye. ‘Ya'yan nan da suke lalacewa, ka kallo ɗan da kake da shi ya zama wani abu, ka kallo da kake tare da ita ta zama wani abu, kai kuma ka kalli ‘yan naka ‘yan ɗanyu, kada su ma su faɗa inda wa'incan suka faɗa. Yau in ka mutu za a tambaye ka ‘ya'yan nan. Bayan an tambaye ka addinin ka, rayuwarka, to ‘ya'yan nan za a tambaye ka ya aka yi ɗanka ya zama kaza, ya aka yi ƴarki ta zama kaza. Wa tanshi'atihim alkhairi, da taso da su akan alheri. Wa kadhalika hamalakumul islamu amanata, iyaye. Musulunci ya ɗora muku amana ga ajiyar sana. Wankan kutas babu sofa ne. Kakku bari gobe kiyama su je lahira da wani zuciya ba irin wanda ya ba ku su ba. Wa antum mas'ulu, ku wa'inda za a tambaya ne an ri'ayatihima fi buyutikum, kafin ya kai su fita waje. Wa khassakum nabiyyul huda, manzon shiriya, manzon rahama, ya ware ku iyaye maza da mata da umarni ainihin bil hifazi ala fitratillahi allati fatara al-atfal alaiha, da tsare halittawan Allah da ya halicci ƴaƴan nan. Yara suke wasa akan titi, da an kira sallah kaga sun rogo da gudu. Me ya tsammanin ka da iyayensu suka nuna musu? Menene zaton ka yana ƙwallo da motarsa ko ya taho da motarsa ya yi fakin ɗinta a gefe inda ba za a sace masa ba, ya shigo cikin masallaci, me ya zaton ka da ya ga babansa a gaba? Yana shigo ya da babansa a can gaba, ya riga shi zuwa, yana ta tasbihi, in karatun Qur'ani yake yana ta tayi, in ma shuru yayi to zai koma yana babana yin shiga masallaci shuru. Amma da zai tadda babansa yana hira, shi ma hira zai fara yi. Ana gama sallah su ma sai su group ɗin su. Kaza kaza kaza, ai kai ne kaza kaza kaza, ai kaza kaza, ah kaza kaza kaza. Haka za ka su suna yi, iyayen ke yi. Suna kallon duk abin da muke. Ba ka gani da za ka taho da yaro wani lokacin in kai ruku'u sai ya miƙe ya ga yadda kai ruku'u. In yi kasa kunne ya ji kana kaman gwalan-gwalan, to bai ji abin da kake cewa ba, shi ma sai wani su. Amma da zai yi na kana subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, zai za ka ji ma yana subhana rabbiyal azim. Me tsammani da ka koya masa? Idan aka zauna ka ga ya zama irin naka, ya ajiye hannunsa a kai, sai kalle ka, ya ga ka miƙe yatsanka, ya ta auna hannunsa, ya kalli na, ya kalli wanda ya ga yayi daidai. Can ya sake kallo sai ga yatsanka na motsi, sai kallo na shi, shi ma ina yi. To me tsammanin ka da ka koya masa? Wannan fitira ce wacce ya zo da ita. Don haka koyar da shi da za a nuna masa addini abu ne mai sauƙi. Amma muna da wani kalma da ake yawan faɗi, ce je kai sallah. Maza tafi masallaci.
Baka koya masa alwala ba, baka koya masa zuwa masallaci ba, baka koya masa yadda ake shiga masallaci ba, baka koya masa kaza ba, sai ce a ba na ce ka tafi masallaci ba. Wannan faɗa ne, wannan ba tarbiyya ce ba. Saboda kana haka nan wayannan me yake da suna ƴaƴa, ina ma nake ne? Iyaye ne nake magana. Wa kadhalika hammalakum al-islam ko al-amanata wa antum mas'uluna an ri'ayatiha. Wa khassakum, ya keɓe ku ainihin ala tsare, ya manzon Allah ya keɓe ku akan tsare fitiran ƴaƴayen nan. Shine wa ta'ammalu fi qawlihi, ku yi nazari. Ko tsaya ku da ko daga kwanciyar ka koma gida, hadisin ka iya shi, ba sabo ne ba. Ka koma ka yi tadabburi, kullu mauludin yuladu ala al-fitra fa abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Id laysa fihi dhikrun lil islam. Ba ce musulmai suke musuluntar da shi ba, ba ce iyayensa ne ke shigar da shi musulunci. Oh, dama can musulmi ne shi. Fallam yaqul aw yuslimani li'anna al-islam huwa al-asl. Musulunci ne asali, wa huwa fitratullah. Wa amalul aba'i wal murabbina, aikin malamai a nan kawai da masu ba da tarbiyya, innama yunhasaru fil hifazi, tsare musu aqidan ka alalata ta ala hadhihi al-fitra salima naqiyya, su mutu da kudurinsu, wa fi siqaliha, da gogar da su ita, wa tafjiri taqatil khairi, da bubbugar da ayyukan alheri daga cikin zuciyarsa, wa yana bi ibda'i, da kuma kulakulan kyautatawa fi amakiha, da za su kullo daga can ciki a faɗaɗa su. Wa yu'khadhu min al-hadisi, kuma ana hujja daga wannan hadisin annabi mai albarka, anna tijaha at-tifl al-fikri wal khuluqi, tunanin yara, yaran gaba ɗaya, wal ijtima'i muta'assirun awwalan, farko yana tasirantuwa da bi'arsa, wa qabla kulli shay'in bi bi'atil walidayn wa afkarihima. Mu zama yayan musalla kawai suke, ba sa su kai, da haka suke ta barkada a sallar. Wa akhlaqiha wa akhlaqihima, da halayen iyayen nan, wa asalibi tarbiyatihima. Fa hal yuqaddiru al-abawani 'idam al-mas'uliyya? Wai kuwa kaman tambaya, iyaye suna darajantar da wannan amana da aka ɗora musu? Yu'arrifunahum bil islam ala al-haqiqa. Idan ba yaronka ka mutu yaronka baya sallah, za a tambaye ka ya akai baka sa shi ba. Ba ma sa shi za ka yi ba, ka gogar da shi kawai akai. Don sawa an riga an sa shi, an sa masa son sallah, an sa masa shi bil islam ala haqiqa. Wa yujannibunahum, su nesatar da su kullama yukhalifu al-islam. Kaga aikin mata ne nan da mazaje. Aw yub'iduhum, su nesatar da su an safa'ihi wa sumuwi mabadihi, su nesatar da su an safa'ihi, game da kyan musulunci, can da ma yukhalifu al-islam. Wa yub'iduhum an sifatihi wa safa'ihi wa sumuwi mabadihi. Wancan ka'idun na batan kenan, batan abun da ke saba musulunci, su nesatar da abin ganin kyan abun da ke saba musulunci, mana su sanar da su musulunci kenan. Ala wa innal qudwata, koyi, muhimmatu bi kulli hal. Ma'ana koyarwa ta hanyar koyi, ba koyarwa ta hanyar karatu ba. Wal islamu yanha an mukhalafati al af'ali lil aqwali. Musulunci yana hana sabawan aiki ga maganganu. Kada ka faɗi kaza ka aikata akasinsa.
Yace ya ayyuhal ladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Don me kuke faɗin abun da ba ku aikata shi? Ya kamata duk abun da kuka faɗi ku aikata. Kabura makatan inda Allah, fushi ya yi girma a wurin Allah, an taqulu ma la taf'alu. Wal qudwatu ma'al atfali, koyi ma'ana yin abun koyi tare da yara, min amda wasa'il tarbiyyati. A wannan dai ana tarakkazawa akan iyaye, ana tarakkazawa akan iyaye, ana tarakkazawa akan iyaye. Malamai fa ba nesa suke ba, kusan aikinsu ake taimaka musu don yi ƙarfi. Wa tiflu yujayyidu taqalida wal makaka, yaro na kyautata ainihin ratayuwa da kwaikwayo, ina son kwaikwayo. Wa haqqul murabbina, wajibin malaman tarbiyya, an yakunu qudwatan salihah. Don da kullum yaro na kallon me malamansa suke. Idan malamai na sallah a baya a baya, to za ka ga ɗalibai suna ganin burgewa kakkaro da wuri. Ka bari sai an fara tukuna ka shigo. Domin menene haka malam wani ke yi? Ba wai ko ina sai yi sallah. Ka ko ka ɓata yara. Alhakin rashin zuwan su masallaci a kankare na kanka. Waliyadharu, su ji tsoron ainihin me yake suna, min an taqa a ainal atfali, kallon yara ya fada minhum ala qabihi min alqawli, kan mugayen maganganu, aw munkaran min al-af'ali. Uqbata ibn Abi Yusuf yana cewa limu'addibi waladihi, ga malamin ‘ya'yansa. Haka manyan mutane duk suna kai a saurin malami zaɓaɓɓe da zai ba su tarbiyya. Wasiyar da yake wa malamin ɗansa: wali yakun awwalu ma tubda'u bihi islahu baniyya. Farkon abin da za ka fara tarbiyyantar da ‘ya'yana, abin da nake so ka fara koya masu, to shi ne za ka na gani islahu nafsika, ka gyara kanka. Ai kaga ka'ida ta koyarwa, za ka ga ana cewa sai ka shiga da kyau. A yankunan a da, ban san yau ba, ba dama ka sa zanzaro ka shiga aji ka koyar, ba zai bayyana ba. Balle a ce ma daga ibtida'i, in ka so ka ce har waccan makarantar firamare. Ko ɗan NYSC in aka turo, sai a zube su a me ɗakin malamai inda suke koyarwa, ko hatta assembly ba za su je assembly ba. Gashi dai ba damara ce ta aiki ba, amma saboda ana gudun wannan sai a zube a can. Kafin a jifa ko annan ne dole nemo dogon riga ya sa, ya sa hula ana masa dariya, ya sa mene. A ofis suna hira. In an gama can ya ce bari shiga, gashi ma lokacin shiga aji ya yi abu da duma shimfiɗa ya kabbara zai yi sallar da asar shi. To dole ina tarbiyya za ta samu? Ko ka koya wa 'ya'yanka, malaman sun rusa ta. Ko 'ya'yanka za ka sa a makaranta, ya kamata ka je ka ga malaman makarantar nan tukuna, wanne irin huluna suke sawa.
Sai dai Allah ya kiyaye, inna kullum fiha. Maganar da nake ba mu faɗi ba, mu wai mun tsallake, mu ma nafsu shay muna shan wannan wahala. Amma la Allah wata rana a yanzu idan aka yi maka hukunci a kan sa kaya, za ka gano ba da gangan aka yi maka ba. Sannan ga wasu mutane a gefe sai an kori malam wane, an kori malam wane. To ka kuwa yanzu ko shiga mutum ya fara yi mara kyau, kada ku ji an ce malam wane an dakatar da shi, malam wane an dakatar da shi, za mu iya dakatar da shi ko saboda kaya. Tunda abun tafiya ake sannu sannu, kuma Allah na cewa ma kunna mu'adhibina har sai mun turo masu gargaɗi, kowa ya san hukunci don kada a mamaye shi. Saboda kana malamin da baya sallah, ana ce an zo lokacin sallah ce wajibinsa ya kare, ya hau kekensa ko ya hau mashin ɗinsa ko ya hau 'yar motarsa ya wuce abunsa kawai. To dole shi ma a ɗauki mataki a kansa, domin tarbiyyarsa a wurin sallar nan yana iya fin period guda, hissa guda, yana iya fin hissa guda. Wannan ya tsaya yi sallar sai a ce ya fi hissa guda. Don dama da yadda za a yi a sashi a hissan da an yi daidai. Sallah tana da maki kaza. Saboda menene? Nan ne ake koyar da sallah ɗin, tun da ana maganar tarbiyya ba sallah kaɗai ba ce ba, akwai abubuwa da yawa. Da haka nan shi ina cewa farkon abin da nake so ka yi a wajen tarbiyyantar da ‘ya'yana, ka ba ka cusa masu ilimin ba, ba hadda ba musabaka za su ba. Su yayansa na da kuɗi, ba neman kuɗi za su ba, ba sai da sautin za su je ba. Suna son ne su yi addini saboda Allah. Ka gyara kanka tuko. Ka gyara kanka. Ko abin da ya faru mana wancan Laraba, ai wannan abu na ya ɓata, ya ɓata. Kawai yara fa suka zo suka karɓi certificate. Inda ga za su kai kusan su 20. Suna ji wai sun gama fa, an gama sanawi lokacin nan kai tsaye jami'a za su wuce. Daga jami'a sun zama malamai. Mana lokacin da ladan ya fara Allahu akbar, Allahu akbar, ya kai hayya ala salah, haka suka ruga da gudu raga suka fice a hutu. Saboda haka nan ta bakin wani bawan Allah na ce wannan karatu na tsaye ba alheri a cikinsa. Ba alheri a cikinsa. Duk wannan bai musu ba, aka yi alwala aka gama. Dukkan kowa ya shiga cikin masallaci za a yi sallah. Hudu suka yanke jiki suka dawo. Da suka dawo ɗin nan kila za ka yi murna za su shiga masallaci su masu yi sallah. Ina ba sai suka koma wurin alwala ba, suna sheƙe ayarsu, suna ihu, suna menene. To shi ne fa aka ce eh, za ku a nuna muku yau kuna cikin masallaci. To amma masifan abun ma sai da je na samu malaman. Dukkan malaman nan ai ba su san ma an yi haka ba. Ta yi kaga waɗannan masu wannan sati, inda aka ce yau ka a makaranta mai kama da irin wannan a ce hayya ala sala, babanka ya koya maka hayya ala sala, mamanka ya koya maka fassarar hayya ala sala, maza maza zuwa sallah. Yan ibtida'i sun koya maka hayya ala sala, a wa'azi ma an fassara maka hayya ala sala, ka zo shekarar ka 6 baka san fassarar hayya ala sala ba. Ko kirista da ake a ce in akwai kiristoci ba ma ma mu iya ɗaukar su, tunda ilimi ne ake koyarwa, tana da kowane ilimin mutum za ta iya koyar da shi. Ai in aka zo kana ce to fa yanzu an zo maganar musulmai, tunda da ka'ida mu darajanta wannan addini don muna karatu a wurinsu, bari mu koma gefe mu zauna. Amma ɗan musulmi bai sani ba. To kaga wannan sai a ce ɗabi'a, yaran nan sun taso a gaban iyayensu haka suke yi. Saboda haka nan duk abin da za ka ba su, ka danna ka sa musu magani a baki, in ka sake su su burtsar da shi magani. Su burtsar da shi. Ga karatu ɗau-ɗau, amma kuma mu'amala ba ta burge ka. Ko da mu'amala tsakaninsu da Allah tukuna kafin a zo mu'amala da kai.
Fa karatun na ake nema ba, koyar da karatu, tarbiyya ita ce ake buƙata. Saboda haka nan irin yadda kuka ɗauki matakin nan, idonsu na ƙudure a kanku. Falhasanu indahum mastahsanta wal qabihu indahum mastaqbahta. Mai kyau wanda kace mai kyau ne, mummuna wanda kace mummuna ne a wurinsu. Ayyuhal aba'ul wal murabbuna, iyaye nan haɗi da malamai. Ayyatuhal ummahatu wal murabbiyatu, ya uwaye mata masu ba da tarbiyya, mata malamai kenan. Farko, awwidul atfala alal khairi, ku saba wa yaran na alkhairi. Ba tura musu karatu ba za a yi sauka, ba tura musu karatu za a mai yake da suna za a je gasa. Wannan magana ba ta da baya. A tura musu tarbiyya, karatu, tarbiyya, karatu, tarbiyya. Tarbiyyan masu samu ne tafi karatun yawa, tafi karatun yawa. Alkhairi fahum yata'awad fahum ya'tadunahu, sukan saba da alheri, su iya aikata shi da ɗan sauƙi sauƙi. Wa allimuhum ma yanfa'uhum, ko fa koya musu abin da zai musu amfani. Fahum yasma'una. Kamar du'a mun dole, Allahumma allimna ma yanfa'una. Ha kiran abu ma ya zama jiki. A wuri kuwa to mai karatun da bai amfani ba, mai amfanin sa? Nas'aluhu an yu'allimana ma yanfa'una. Idan muka yi karatu ba mu aiki da shi ba, wannan karatu cutuwa za mu yi da shi. Don da za mu je gaban Allah ba mu da hujja. Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu yana cewa awwiduhum khaira, awwiduhumul khaira. Ya'yan nan ku saba musu ayyukan alkhairi. Wannan alkhairi baharul la sahila lahu. Illa iyakaci an riga an san meye khairu a littattafan ainihin fiqh. Fa innal khaira ada. Wannan alheri ya zame musu halayya, ɗabi'a, suna aikata shi ba wahala. Ciki akwai gaskiya da amana. Wa awwalu ma yanbaghi ta'limahum, farkon abin da ya kamata a koya masu iya kitabullah. Yaro ya kama hanya ya tafi makaranta, ya buɗe bakinsa da donke monke, ya ku zama donke, hai kuma dole ya koma monke. Amma yaro yana buɗe bakinsa ne da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, da alhamdulillahi rabbil alamin. Kafin shekara 7 ko 8 ƙur'aninsa ya haɗu. Sannan tarbiyyar da malamansa suke koya masa ta haɗu. A lokacin ana iya ɗorawa a koya masa wani abu, amma fa ana neman ta tare da haɗa wannan ƙur'anin ana tsare shi. Amma haka yaro bai haɗa wannan ba, ko da bai samu ƙwaƙwalwan yin hadda ba saboda ainihin matsaloli a aƙab, to ya kamace ya yi laushi. Ina da izifi ko da 30 haka. To lokacin a iya cewa za a koya masa wata sana'a ya riƙe, inda an fuskanci ƙwaƙwalwarsa ga inda take, amma masu ƙwaƙwalwa ƙwaƙwalwa ba su wuce. Saboda haka nan abun da yi wajaba a fara koya musu littafin Allah. Ainihin awwalu ma yanbaghi, in ji dan Mas'udu, ta'limuhum iyyahu kitabullahi منذ nu'umati azfarihim. Tun farcen suna da laushi. In ka lankwasa farcen ɗan yaro za ka gan shi laushi yake da shi. Qala Suyuti rahimahullahu ta'ala ta'limu sibyan al-Qur'ana aslun min usulil Islam. Koya wa yara alƙur'ani tushe ne daga cikin tushen musulunci. Kuma dole mu ƙara a nan, koya musu ɗin nan fa a haɗa musu da fassarawa. Fassara kala-kala ce, akwai tarjama, to ita. Tarjama kalma kaza ga ma'ananta, kalma kaza a taƙaice ga ma'ananta, kalma kaza ga ma'ananta. Amma a shiga ciki a tato, to nan kuma Wata sana'a ce sai an haɗa ilimomi da yawa. Amma wannan a taƙaice duk abin da yake karantawa zai iya sanin duk abubuwa masu sauƙi haka. Fayunshi'una, su taso wa'annan yaran ɗin alal fitra, akan halittawa da Allah ya halicce su akan ta. Wa yusbaqu ila qulubihim anwarul hikima, hasken hikima ya riga ya zuwa ga zukatansu. Qabala tamakkunil ahwa'i minha, tun kafin hawa ya shiga cikin zukatansu. Wa sawadiha ainihin bi akdaril ma'asiyati wad dalali, ɓata zuciyan da dotti gurɓace-gurɓacen saɓawa. Wa ma ajmalal murabbi, ya kyawu mai tarbiyya, wal murabbiya, wa hum yaftahuna azhanan nashi'ati, su buɗe ƙwaƙwalen masu taso wannan nashi'a ala azamatillahi wal khawfi minhu, da tsoro daga gare shi, min khilali safahatil kawn, ma'ana a dinga nuna masu halittu. Kaga akwai littafi ana cewa ce menene mafi girman abun da kake gani daga ayoyin Allah, ko ana cewa ce da me kake sanin Allah, ce da ayoyinsa da alamominsa. Wannan alama mai yafi girma, mai yafi baka tashin ce sama da ƙasa. To daga nan an ko in dai har ya gane ba fassaran kalma da ruwanta ba, ya kalli saman nan, wata ran iganta da duhu, wata ran iganta da haske, wata ran iganta da kaza, ya kalli tsire-tsire, ya kalli wancan fara ga yadda take, ya kalli wannan tsutsa yadda take juya, ce Allah da iko yake. Iyaye na taujihi, malamai na taujihi, za su taso da sanin girman Allah. Don ana fara sanin Allah daga ta hanyar halittu, ana sanin Allah da halittunsa. Wa ayatin lahi bahira, da mu'jizozin halittan Allah nan mai ban sha'awa fil anfusi, ce wa fi anfusikum aya afala tubsirun. Ka duba jikin ku, karan jikin ku, numfashin da kuke numfasawa kansa aya ce. Mutum a shekara ko a wuni yana numfashi 24,000, 24,000. Yau da numfashi da kake 20,000 baya cikin halittanka. Halittanka ne ke amfani da shi. A ce kowane numfashi 1,000 za ka saya, ana sayar da shi a wani shago. Kai gashi an gama halittanka, numfashi ne kawai. Kaga numfashi 24,000, mai yake da suna duk wani numfashi 1,000, to 1,000 sau 24, ba wuya lissafin ko 24,000 kenan. Kuna magana nesa da ni. Miliyan 24. To yaya na shekara? A ce maka numfashi kullum a shekara ana da kwana 360 ko? To na kwana nawa kace Abu Rubaida? To sau 360. Sai ya buga calculator sa ba ta ɗauka. Sai dai ma yi lissafi su faɗi.
Miliyan 863.
Biliyan ko?
800.
Ya biya dai bi.
Miliyan.
Ba mi ba, bi ko? Saboda ka ce mi daban da bi daban, biliyan ko? Ba ka triliyan ba?
Eh, biliyan ne. Biliyan.
Kai dai bi. Bi ba? Ya ka kun yi daidai bi biliyan 8.
Biliyan 8.
A cikin mu nan waɗanda suka ga biliyan 8 a hannunsu ba su da yawa, ba su fi rabin masallacin. Ni dai ban taɓa gani ba. A rayuwata ba na sa ran zan gani. Ko sa rai. To don Allah ya zaka ce wa Allah. Sai kai Allah ya hidima a kanmu. Ba dole mu bi Allah ba. To duk ba yadda za ka riƙe numfa hatta yara kana son a nuna ma ƙanshin mutuwa, kana son ka ji ƙanshin mutuwa, sai riƙe ma hancinka da bakinka. Kai mata agogo ya fi ka ƙarfi. Sai to wannan shine mutuwa. Ta yanzu wannan numfashin yanzu yana tsayawa mutuwa zan yi kenan, sai mutuwa ka gani. Kaga ko dole a bi hanya. To abun wa'azi gashi nan, to wannan su ne makhluqatin lahi ayu wa fi anfusikum ayatun.
Afala tubsirun. Wannan numfashi ne shiga yake yana fita. Wannan iskan kuma da wani abu da aka sa mata a cikin ta, ba iska ce haka kawai ba. Idan ƙarfin halittar mutum bai iya shan wannan iska ɗin ba, akwai wata ake wanda ake sauƙaƙa ba, ana tara masa ita a sai a cusa masa hanci a baki. Wannan kaje ka ga mara lafiya an sa masa wannan takunkumi, to sai ka ga kake sai gyaran Allah. Yana da wahala a sa mutum wannan takunkumin ya warware. Sai dai gyaran Allah. Wani sai dai ɗan yi sauƙi. To ko kana ko za ka yi wasiya? Kana son ka yi wasiya da wani abu da kake so a yi maka bayan mutuwanka, in yana da 'ya'ya masu albarka, me kake buri, me kake so a yi maka? Sai dai wannan. To kaga an fuskun aya, kar kalli hannunka. Irin halittar da Allah ya masa a sarari ko ba kai karatu ba. Hannun nan zai zama abin cin abinci, ƙoƙon shan ruwa. Hannun nan ana magana da shi. Hannun nan ana matashin kai da shi. Idan wuri ya matse, hannun nan zai zama ɗan jirgin da zai ɗauke ka. Ka ɓalɓala yanzu nan kana iya ɓata inda rabu. Sannan ka kudundune shi kai matashin kai da shi. Kai idan aka yi maka irin wani matsewa aka ritsa ka, hannun nan zai ƙwace ka. An fuskun aya. Ka dubi ruwaye da ke kai wannan kan mu shiga ciki, amma ko a gaban ɗalibanku za ku yi ta nuna musu girman Allah, girman Allah. Idan kuka ce musu ko zo mu bauta wa Allah, da gudu za su taho. Ba zai yi ba kana ce mutum zo mu je sallah, ina aina yi a gida. Zo mu je a yi kaza, sai an tursasa masa, sai an doke shi, sai an yi menene. Kai, ba koyar da shi ba. Iyaye aikin ku ne wannan, kuma ku kuka fi zama da su a cikin gida a yi hira. Musamman hisa ake son auren mai ilimi, ba mahaddaciya ba. Tana iya ta haddace Ƙur'ani, ba ta san komai abin da shafi addini ba. Ya kace a aje mata lasufika ta dinga zuba tilawa. To tilawa karatu ne. Ka masalul himar tahmilu asfara. Jaka jaka ce ke ɗauke da littattafai. Amma ka samu mai imani wanda za ta zauna ta so ‘ya'yanka a gaba ta dinga nuna musu kallo. Ai kakan ga ire-iren su in suka shigo cikin masallaci. Sannan suna maganan wata mata in ta zo da ‘ya'yanta ta nemi wuri ta yi nafila. Malam ko motsi ba ta yi, ɗanta ‘yarta ko motsa ba ta yi. In za ku yi awa 3 kuna karatu, ‘ya'yansa ba sa motsi. Sun zama shiru. To ai ba a ran nan ta koya musu wannan ba. Ba a ran nan ba. Kuma alhamdulillahi, ko da ke wancan magana ce tana da kaza tana da duk a ƙyale wannan. Tarbiyya ce wannan, kuma ita aka san mu da ita tuntuni. Inda aka ce maka wannan yaro ne ga babansa zaune, la budda ishu initsu.
Assalamu alaikum. Ana shi wannan ne shekara ɗaya ne aka yi wa ko shekara nawa?
Mai lissafin da aka yi na abin nan shekara ne gaba ɗaya, tun da 360 a shekara ne.
Na biliyan 8 ne.
Gana iya ka koma gefe kai kayanka, za ka yi ninkin wannan. Wa ba'dul mai yake da suna a koya nan a nuna masa girman Allah, aikace aikacen Allah. Sannan kullum kana tafiya da kafa ka baka san amfanin ta ba. Sai ran da ka rasa kafa. Ka samu ƴan uwanmu wanda suka rasa kafa. A ce maka yau karanci wannan kafan me kaza me kaza miliyan 20. Da ni da kai in muka rasa kafa sai dai haƙuri kawai. Mu nemi wuri mu zauna mu dinga jan gindi. Kai ko yanzu kila baka taɓa zama kayi nafila ka gode wa Allah kafar da yi maka. Ka san ba ka tare da ni Ibrahim, ta ina za ka hau, ta nan za ka hau ko ta nan. Wani ina nan in ya kalli nan wurin malam zagayowa zai ya samu hawa lafiya. To ka san ko kullum ninkuwa take, ninkuwa take yi. Kai ko taka gata nan daram dam shekara 40 kana wurga ta inda kake so. Kamar ta muna da shekara 70 muna wurga kafa mu yadda muke so, muna tafiya da ita, amma ba mu gode wa Allah ba. Ga ta can wancan ba ta shekara, dole da shekara san ya sake masa.
Kuma kawai ina dai tafiya da ita ne kawai lalura, amma ba daɗi gare ta ba. To kaga irin waɗannan ni'imomi da ke ayoyi da suke cikin jikin mutum su zai kalla wannan da wannan a sanar da yara irin duk wannan za su iya riƙewa. Fil anfusi wal afaqi Gazzali ne. Wa bil uslubil munasabi lit, kuma in an tashi karantar da yaro a karantar da shi a lokacin da ya dace. Don wannan lissafin da muka yi yara ke wannan lissafi. Ku ne yan malaman makaranta, malaman islamiyya, kuke da lokacin da za ku zauna da su duka waɗanda aka ajiye maka yan ƙwarori da ba su fi 30 ba za su iya sauraron ka. A cikin kuwa ya baya numfashi, duk muna numfashi. A cikin ku ya kafa kuna iya tafiya musamman don ka je ka nuna masa dubi wannan yadda yake tafiya. Kaga shi ma da kafa sa irin ta ce. Amma ka duba kai kana godiya ga Allah kan wannan kafan kuwa? Kana godiya ga Allah kan hannunka? Thumma yatadarraju ma'ahum, daga nan sai a gangara da su ila ta'alimi arkanil islam. A lokacin zai riƙe su ba wahala. Wa ba'd al-wajibati wal mustahabbati wal adabi nafi'a, da ladabobi masu amfani fil akali wurin ci. A zuwa kawo abinci. Ga ya karanta Qur'ani. Qur'ani na cewa a antum tazra'unahu am nahnu zari'un. An yi damina ka haka kasa ka sa masara ka dawo gida kai zaman ka. Kana na yi noma, na yi noma. Ina kai noma? Kai ka fasa hanci iyo sama. Da jijiyoyin suka yi ƙarƙashin ƙasa. Ana cewa tana ci tana sha. In babu wannan abincin ba ta kirki. To gashi nan. Can Allah na ce anna sabbana al-ma'a sabba. Thumma shaqaqna al-ardha shaqqa. Shi yana jin larabci da abin da ka faɗi. Fa ambatna fiha habba. Ya tsaya yana kallon masara. Ina kallon tuwo. Ta lokacin nan ce to yanzu wannan abu sai dai ka nemi taimakon Allah ka ce. Ce bismillah. Ina neman taimako da duk wani sunan Allah akan wannan abincin da zan ci. Ka ci abinci ka gama, kishi ya taso ma. A antum anzaltumuhu min al-muzni. Ga ruwa a kofi. Wannan ruwan da kake sha na gidagidan sama ne, na ƙasa bai sha ruwa. Ruwan teku bai sha ruwa. Haka Allah ta ce muku wannan ruwa, ya kawo muku shi a ƙasa. Dole girman Allah da ƙaruwa a wannan yaro. In an ce kakka saɓa wa Allah, wannan abu Allah ya hana, bai komawa lungu ya aikata. Ga ya san as-sami'u, ya san al-basiru. To amma ya haddace, baka san ma'anan al-basiru ba, baka san ma'anan as-sami'u ba, me aka yi? Wata hiyya da gaisuwa, gaisuwa ita tunda an barta akwai gaida Allah, akwai gaida mutum. Yadda ake gaida masallaci a gaida ina fila raka'a biyu. Kai ba zan iya zama a cikin masallaci ba ban gaida ɗakin Allah ba. In babba ne ga yadda za a gaishe shi, in aboki ne ga yadda za a gaishe shi, in yaya ne ga yadda za a gaishe shi, in ƙaninka ne ga yadda za a abun nan ɗinsu. Haka yaro ya zama mai tarbiyya, wannan ya kowa ya nasa, wancan ma ya kowa ya nasa. Wa fi halin naumi, in aka je wajen bacci ga yadda ake bacci. Wal yaqaza, in an farka duka wannan aikin wa iyaye. Ko an koya musu a makaranta, da ana koyar da bacci dole ce ko kwanta koyi bacci, ko ma ya karanta zikirin bacci ba kaman iyaye ba. Wal yaqaza wa ma fihi ma min azkarin na zikirori wa auradin mustahabba, zikirin fita gida da zikirin in an dawo, zikirin bayi, zikirin kaza, zikirin kaza, zikirin kaza. Yaushe yaro zai shagalta da wata waya? Ya zai ma da waya tukuna? Sai dai yi ta saboda kawai za a kira shi zai kira, amma wanda ya shagalu da wa'annan an riga an dasa masa Allah, an shayar da shi Allah, an shayar da shi addinin musulunci, zai tsayawa daren wannan ambaliyan. Ka a koma karatun mu na jiya. Ke wannan ambaliyan da za ta taho sai dai ta mirgina yana kallon ta, ta sassaƙa ta sassaƙa ya ƙwace kayansa.
Assalamu alaikum.
To idan suka misali kamar irin mu almajirai da wanda suka zo su duba na masallaci, sakamakon su gani yadda yara suna karatu, su kawo yaransu akan mutum ya riga kula da su zuwa masallaci su da iri-iri wannan abubuwa.
Yawwa, kai Allah ya maka albarka Ibrahim. Tambayan da ya ce to yaya su wanda sun ɗan taɓa karatu sun je gida. Iyaye suka ga hasken wannan yaro ɗan gidan wane ya canza. Da Allah tafi da wane ma makarantar ku, tafi kai ma tafi da wane ma makarantar ku, kai ma tafi da wane ma, amana ne akan ku. Kun ɗauko amana daga hannun iyayenku. Dole kuma ku ɗora su a kai tam aiku iyayenku ne. Muna sauƙaƙa muku ne aikin daga gida. Sannan ya zo ya hau kan malamai. Ɗazu ai na ga wani dattijo yana shigowa, yara sun sako shi a gaba. Shin yaransa ne a hanya suka gan shi suka biyo shi? Oho, ina gan shi ya kusa da yara sun kai kusan 10 tare da shi. Shi yawwa, to da a ce wannan a ce dattijo na gida ɗebo jikokinsa haka da 'ya'yansa ƙanana da jikoki ya ɗebo su nan gudun da baya baya ɗin ya zo ya baje ya zauna yana nafila sun yi haka. To inda 'ya'yan shi ne malam ba abun da ba mai surutu a cikinsu. Sai dama na jin a hanya suka gaishe suka biyo shi. Suka ga yana tahowa za su ce a ga wancan mu bi shi mu bi shi. Amma inda jikokinsa ne inda ya zo zauna ya baje ɗin nan yi nafila ya zauna. To na jin irinsu ne za ka ga ko an gama sallah ba sa tashi. Tunda ya riga ce musu to ba fa za mu dawo ba kila sai sallar la'asar. A gama sallah ya koma gefe yi nafila, kaga kowane yaro ya koma gefe na nafila. A samu wannan dattijo haka, wancan dattijo haka, da wannan dattijo haka. To ai nan kan ka wurga shi a cikin su masu ya gyaru. A taƙaice kadan tafi can ku ɗin nan malaman nan da ake a garin ku can aka ga tarbiyyar ku ta gyaru, menene ta gyaru, to haka za ku zauna ku ci wannan kwakwan. Don kamar inda kake ɗin nan to kana kallon akwai inda ka ajiye yaranka. Wane na kwana kaza, wane na kwana kaza, wane na kwana kaza. Sannan in an tashi a sallah kuna da magama. Kuna da magama tunda ai kaga ba sai kun zauna wannan ya ce nan daga nan zuwa kaza yara na ne, wannan daga nan kun ga masallacin zai zama bai dace ba a yi haka. Amma kuna da magama. Kafin ku zo kuna da magama. Kowa ya yi wanka, kowa ya ɗauko kayansa mai kyau ya sa, kowa ya ɗauko turarensa ya sa. Shikenan ka ƙirga ta bakin wannan ɗaya biyu uku guda 11 ne. In baka ga ɗaya bai nawa ne? Na ga mu 11 ne, ina wane? Eh, wane yana bayi, ce a mu jira shi ya fito. In ya fito kafin 12 ka tattaro kayanka, ka ɗungumo ka taho. Abun fariya ne abu, sai dai gudun ma kada mutum ya yi riya. Don sai ka fara neman Allah ya tsare ka daga riya. Allah ya tsare ka daga riya. Sai ka ga bawan Allah nan yadda yake tuso yaran nan, kaga yadda yake kaza. Shedan sai ya gita ta nan, amma ka dake kawai da mai yabo da mai zagi duk ɗaya ne. Kada ka fasa saboda surutun mutane. Ka taho da su ka baje to yanzu kowa ya nemi wurin shi. Idan an tashi a ina za mu haɗu? Ta wacce ƙofa za mu fita? Ta nan za mu fita ko ta can za mu fita? In an fita a yi ɗan ƙwarya-ƙwaryan ɗan tattauna, to shi kenan mun yi sallah lafiya. A ina za mu yi sallah? To mu zauna mu yi la'asar ma tukuna. In an yi la'asar, mai wanki in yana da wanki, mai assignment in yana da assignment, mai kaza in yana da kaza, in babu duka ba kaza ba, to da ka taimake su. Allah zai taimake ka, ka ɗan sa musu ne ɗan karatu ko kaka. Kai musu karatu kaɗan, sannan ka ɗauko tambayoyin nan. Kan ga garinmu ga yadda ake. Sai sun fi kawo maka ɓanna sama da yadda ka san ɓanna. Ya ai su kaza ma kaza suke. To wannan haka i waje ba ku yi. Allah fa ne zai biya ku, iyaye ba su da kuɗin da za su biya ku akan wannan. Fatan Allah ya gani ya saka muku akan abin da kuke yi. Aiki kuke wa manzon Allah. Tunda shi aka turo ice ku riƙa min. To ku riƙe da kyau.
Afwan, afwan, sai na to ɗakin su.
A kai ba ka ku cinye ba naku ne kadai za a yi ba.
Amma ni dai ɗakin daban-daban ne, to haka zan bi ɗakin su.
Haka za ka tattaro su mastata'ata yana ɗaki su wannan kuma dole ka yi wahala. Suna ɗaki ɗaya ma suna iya watsewa. Shi da a irin nan akwai usulubi da za a baka nan gaba in ka samu ko da ɗan kyautuka kai musu wanda duk izo muka je sallar juma'a yana da kaza. In ka samu wani garin ka sa masa wani abu, zuma zuma za ka sa a haɗa da kuli-kuli da menene Wanda ya je sallan Juma'a za a ci da shi. Wanda bai fi cokali ɗaya ba. Kai malala da irin wani gari. Ku rayuwarku ba irin ta mutane ne ba. Ba ɗaya kuke da jama'an gari ba. Ku zaɓaɓɓu ne daga Allah. Saboda kana wannan garin ka samu wani ɗan gari, wannan babu laifi. In dai har za a iya yin haka ɗin, ai za a san yadda za a yi. Ka samu ka sa masa zuma, za ka samu ka ɗiga masa menene, za ka samu ka sa masa. Kyauta ce ba ta taka kara ta karya ba. Yau baka sha gari da malam ba. Kai, kaga yadda ya gyara garin nan, wai me yake sa masa ne tukuna? Kafin su girma su yi hankali. In nan kaga sun gano wannan garin ga abin da kake sa ka canza. Da wuya ma ka kai martaban da za ka canza, kyauta da za ka yi mutum ba ta taka kara ta karya ba. Sai ka ga wannan kyauta an sace to sannan fa wannan fa ba shi kowa idan Allah. In ka zo fa Juma'a don gari ba ka da lada. Ka yi saboda ka zama mushriki, subhanallahi, ba saboda gari ka zo ba. Ka zo neman garin lahira, akwai na aljanna ya fi wannan. Haka za ka sha. Ɗaki ɗaya suna ɗaki ɗaya suna iya watsewa. Baba ma sun watse masa balle kai. Wanda shi yana da dalilai daban-daban da zai takura musu. Ku dai Allahul musta'an. Saboda haka nan wannan abin da ya shafi mai yake cewa fa idza balagal tiflu, idan yaro ya balaga shekara 7, to nan ne za a umarce shi da sallah. Dama yana sallah amma ba ta umarni ba. A yanzu ya kai martaban ana ƙirga shi a masallaci. Haka iyaye, to kuma haka irin ku dole masallacin namu ya zama daban saboda ku kuka cika mu rabin masallacin. To wa'annan yara wa'annan za a dinga ƙirga su a sallah. Duk da dama ku kan ba a ba ku yaran nan sai sun wuce ma 7. Wa rabtan lahu bil masjidi. Nan iyaye da malamai ana son ku sarka 'ya'ya da masallaci tun daga 7. Don da dama ɗalibai in suka karantar da yara ba su sarƙa su da masallaci, to su ma ba sa zuwa masallacin balle. Kaga ai duk wanda ya zo ya kawo yaro sai mun zauna tare da shi, to kai ga babanka gani, ba ka da wani gida, babban gidanku shine nan masallaci. Gaisuwan masallaci ko mai kama da gaisuwan, maimakon da safe ka zo ka ce min ina kwana, zo masallaci. Littafi ɗaya aka yi ko biyu, tashi ka tafi abunka. Idan magariba an dawo, kai ba ka iya zama daga safe zuwa 9, daga 9 zuwa ƙarfe 1, tun da kana can makaranta, to tafi abunka. Wannan yanzu an yanta ka kai. Amma magariba in ta yi duk an da kake suna son kai sallar magariba a nan. Za ka ganni, za ka ga wane ne, a yi sallar magariba, a yi na filfilu da za a yi, sannan kuma a zo a zauna kuma sai illa masha Allah. 9 ko 7, 8:30 ko dai yaya ne na sake ku. Idan kuna son ku ci gaba da muzakarar ku, ba ku da fitila a wurin ku da abin nan ko kaka za a saka muku fitila. Wajen 12 to kuwa ya gani gida sai ku watsa. Shi kenan an yi bankwana sai da safe, sai da safe. Babu wani lokaci yaran ku har an tashi sai sun je suna buga min ƙofa. Ni kuma na ki tafiya sai sun tashi tukuna. Su dinga buga min ƙofa mu ta faɗa. To amma da daɗi fa. To haka in nan da ake shi kenan kaga yaran mu ba su san kallo ba. Ba za ka ebo yara ka samu irin mugayen alhazan nan, musamman mata ta kawo abinci mai daɗi ta bashi, sannan ta zaunar da shi kalli TV. Shi ina da hajiya gobe da safe ɗebo mata ruwa shi ne aikinsa. Ka rabo yaro da ruwa ya waye gari na ɗebo wata tsohuwar ruwa. Ko haƙura da abin da baban ku ya ba ko ba daɗi. Shi ne za ku yi albarka, shi ne za ku samu kaza. Har ka shiga wani gida inda za a ce a hajiyar tana da sauƙi, ku zauna ku kalli TV sam. Kullum ‘ya'yanka ƙafarka ƙafarsu, ni kuma kullum in gan ku a masallaci. In dinga ganin an yi ri'i nan, an yi ri'i nan. Wani lokaci ma a yi min ɗan ta'adi ba komai.
Ya kace dai ku yi faɗa daga nan ya ƙare. Farin ciki ne. To a sarƙa ‘ya'ya da masallaci, iyaye musamman, ‘ya'yan nan da masallaci, ‘ya'yan nan da masallaci, a rabbata su da masallaci. Wa ta'arifan lahu, a sanan masa, wa ta'alifan, a saba masa ma jama'atul musulmi. Yanzu wani dattijo rana yana cewa ya tsinke da irin yaran nan na ƙauye. Ya ce ya yi alwala da ya gan shi a bayi matsa ɗebo masa ruwa ya kawo masa. Ya yi alwala ya gama. Yaro, daga ina kake? Ce da gari kaza. Yaro na ce, baba, yi min du'a'i. Kusan yaro sai saka kuka. Ya ce hawaye dinga yi. Ya ɗebo masa ruwa ya kawo masa. Tunda dattijon ya kai 70, ya haura 70. Yake ce to da yi alwala ya gama. Ya ce, yaro, daga ina kake? Ya ce a da gari kaza nake. Ya ce to yaro sai ya ce ka yi min du'a'i. Kaga in Allah ya sa muka ɗore akan haka irin wa'annan, ai kaga akwai kyawun mustaqbal. In muka sake wannan ya lalace ya zama wani abu, mu muka halaka shi. Mu muka halaka shi. Yudrabu saboda daga nan ce kaga wannan ai ba sai ka ce je sallah ba. Tarifan lahu wa ta'lifan ma jama'atul muslimin. Wa yudrabu ala tahawuni, za ta kai ayi wa yaro duka in yana wasa da sallah. Idza balaga al-ashara, ya kai 10 baya sallah. Yanzu in kun duba nawa adadin ƴaƴanmu da suka kai 10 ba sa sallah. Muna da su barkatai, suna nan cike a gidajenmu. Don za ka tada mahaddaci baya sallah kwata-kwata ba yi. In ka matsa shi ma sallar da ita aka ce, kai da ka takura masa ta aka yi. To ga ta nan yi maka. Wa yufarraqu fiha, tunda ana maganan tarbiyyar su ne, a raba su wurin kwanciyar su da su da mata. Wa saunan lahum, don katange su daga lalacewa. Wa kad yatahawanu al-ba'd, wasu kan yi sakaci bi hadhihi al-adab al-islamiyyah al-mashru'a. Wa kad yadhharu atharu tahawuni, gurbin sakacin nan zaka ga ina bayyana. Sahha al-khabaru an rasulillahi, labari ya tambata daga annabi, muru auladakum bis sala nawa wahum abna'u sab'i sinin. Ba dama a ce suna da yanci. Mu ba mu da yanci, ƴaƴanmu ba su da yanci. Mu bayin Allah ne, kuma baka isa ka raba mu da Allah ba. A kai za mu rayu, a kai za mu mutu. Mu bayi ne na Allah. Kai ku bawan shaitan ne. Da haka an ce umarce su da sallah suna ‘yan 7, a yi musu duka ma in suka wuce 7 ba sa sallah. Ba za su yana da ‘yanci, kada ci zarafinsa, a dole yi sallah. Wa
Nan a wannan hadisin,
na a wannan hadisi na ji.
to an ce in sun kai shekaru 7 a umarce da sallah.
Eh?
In sun kai shekaru 7 a umarce su da yin sallah.
Eh.
To yaro bai kai shekara 7 ba, in kana so ya zo sallah ka ɗan takura sai ko bakwai shi kuma zai je, an ce sai ya kai 7, ya za ka takura?
A ba a ce ba wai dole ba ne ba mutum zai zo da yaronsa kafin 7. Abu da wanda bai kai 7 ɗin ma ba ina kuka sai ya biyo ka. Eh, sannan kuma ka samu ya zo da kanshi. Sannan gashi kai za ka je da shi, kai za ka dawo da shi, zai yiwa za ka taho da shi a 7. Ai ba dukansa kai ba. Ba dukansa aka yi ba. Kafin 7 ba, hatta a 7 ba a doke shi ba akan abun nan ɗin, sai dai in yi wani laifi a cikin masallaci. Misali ina ɗan 7 ya dinga jefe-jefe a cikin masallaci. Ko ya je ya tsunguli wannan ya tsunguli wancan. Ko ya je ya takura wannan, to wannan ana iya dukansa, amma ba duka ne akan sallah ba ba, duka ne rashin tarbiyya. Sau nawa za ga yaro yana aikata abubuwa masu yawa wanda in an sake aka bar shi da haka ba zai gyaru ba. Wannan za a taho da shi. In aka ga alama yana ƙi, to wannan ina nuna wani nau'in ƙin musulunci, kuma da wahala ba a sa ko da wani lokaci ko a zo da shi yana jin bacci. Nan ne ake samu wani wasu don me za ka takura masa. To akwai kuma yaron da ke so shi kuma a masa haka nan. Kaga ba za a ce 7 ba ƙa'ida ne ba sai ya yi 7 zai yi sallah. Ina manta me sunan yaron na ɗan shekara 3. Babansa na koya masa karatu, Yana kanta ya ayyuhal muzammil. Yaro ya ce baba, tun da muzammil ko a larabci lulluɓaɓɓe. Wai baba, waye ne lulluɓaɓɓen nan? Sai ce annabi. Shi ne aka ce masa ka tashi ka yi sallah. Qumil laila illa qalilan. Ka tashi ka tsaya da daddare sai ya ce i shi ne shi aka ce dinga yi. Baba, to kai me yasa ba ka yi? Baban ya zauna ce ni ba wajibi ne ba a gare ni. Saboda annabi ne wajibi a kansa yi ƙiyamun laili. Yi shiru sai ya je gaba. Sai ya ce wa ta'ifatun min alladhina ma'aka. Da ta'ifan da ke tare da kaca su waye ta'ifan da suke tare da shi suke ta irin wannan sallan tare? Ya ce sahabbansa ne. Kai yaro na sai kuma ce baba, me amfanin mutumin da bai bin annabi bai bin sahabbansa ya zauna su wa'ina suna shi na zaune? Baba, ya kamata ka dubi rayuwarka. Sai ce zan dinga yi daga yau. Ɗan shi ɗan ƙarami sa shi dinga kiyamun laili. Shi kuma suratul me muzammil ya karanta. Shikenan yaron nan sai ya farka da daddare sai ya ga baban na sallah. Ya ce baba, ni ma tashi koya min. Sai ce masa kai yaro ne, baka balaga ba, in ka girma sai an koya maka. Yaron nan ya yi shiru ya ce kenan in na je wajen Allah na mutu yanzu ce kai ne kace ba na yi, in daina yi sai na girma. Sai ce a to tashin koya ma. Tunda zai iya yayi mutu. A wayi gari kuma tambaye shi ce baba na ya ce ka kai sallah ka in yi sallah. Inda za ka lura yaran da suke son irin wannan wanda sun fi waɗanda ba sa son. Galibanin wanda kaga ya tashi ana tashin sa zo mu je mu yi sallah yana kuka, an saba masa ne, rana a tsaka ne aka tashi za a sa shi. Na ga muna da yaran ba su fara magana ba tun suna zaune, in aka ce Allahu akbar Allah a masallaci sai je ɗauko hijabi kawo mama. Tashi mu tafi masallaci. Idame ta sai an tashi an tafi masallaci. To kaga an saba musu kenan. To saboda haka nan mutum na nan Allah ya haɗa shi da irin wannan ai zai ce kai tashi kai sallah. Wa min hadith salafi, daga cikin karantarwar magabata, koyawa yara na azumi. Tun yana rabin azumi, wata rana yi cikakke, wata rana yi kaza. Kai karewa ma akwai wanda suke kai su aikin hajji. Kuma wannan abu ba sabo ne ba a gare mu. Don za ka iske a ƙasan Hausa duk wanda aka ce masa ya walad ya wale, a Makka aka haife shi ko kuma ya je aikin hajji na ɗan ƙarami bai balaga ba. Yarinya ko aka haife ta a can aka yi ana ce mata yabi yabi, mana haife ta a Makka hajiya ce, sai dai bata kai a ce mata hajiya ba, sai dai a ce mata yabi. Can aka haife ta ko can ainihin an je an yi hajji da ita tana yar ƙarama. Balarabe kan ce ya bint, galgaliya su ce yabi. Mu kuma da ana ya walat, mu kuma da Hausa muka ce ya wale. Duk wanda ka same su sun je sun yi aikin hajji. Yanzu ne abubuwan suka sakwarkwace suka koma inda suka za ka je aikin hajji, Allah ya baka dama, malam kwashi yayanka. Ko yanzu an sun ƙi suka ce a'a jirgin menene wane ne wane ce ka rabu da su, ɗauki jirgin yawo. Ai ba wanda zai ce maka jirgin yawo ba za ka je ba, kuɗinka ne. Ka biya musu ku tafi abun ku kawai, ku je ku yi umarku, ku je ku yi kaza ɗinku. Daga nan tunaninsu da me ai ya fi ka kwashe su ka kai su Amerika, ya fi ka ebe su ka kai su Faransa, ka kai su gidan zu, ka kai su inda ake fasadi kala kala. Daga nan tunaninsu ya koma wancan. Kana da kuɗi, Allah ya baka kuɗi, ai in ka ce kuɗin juma'a za ka je kai sallah harami ma sai ka je, amma dai ka kai haka talakawa ne mu. Kuɗinka suna da amfani a al'umma, ana da buƙatan ayyuka da yawa, ba za a baka shawara ka dinga yin haka ba. Akwai abun da za ka yi ka fi samun lada sama da wancan aikin ɗin. Wannan shine a gurguje. Wa in imtala kitabullahi bi dhikri qisasis sabiqina. Saboda wannan kissoshi ana tarbiyya da su, Qur'ani cike yake da kissoshin magabata.
Li akhdhi al-ibrati minha annabawa salihai wa tasliyatu bi ahadithiha bi ahdathiha, da ainihin kawar da damuwa da abubuwan da ya same su. Fala shakka anna lil qissa. Kai, na baro abu da yawa, na kun so abu da yawa, na baro a bayan nan ko wanda nake zaton ina gaba. Amma dai mu koma, ba sauri muke ba, wanda a bar karatu sai gaba. Bayan azumi wa mimma yanbaghi ko layi na huɗu da ƙasa ƙasa. Daga abin da ya kamata an yu'allama annal yu'lama, a sani annal atfala yastajibuna lit-ta'lim. Ya'yan nan suna karɓan koyarwa. Wata adibi, suna karɓar ladabtarwa bi shakalin am. Ba ma sai an yi dukan ba, ma alhawafizi almushajji'a, tare da abubuwan da ke zaburarwa. Shine can nake gaya ɗazu, yan kyautuka. Wal wu'udu sadiqa, da yi musu alƙawari na gaske. Haka bil mukafa'ati. Wa in kana yasira, dan abun da za a ba su ko da dan kankani ne. Kama yastajibuna, kaman yadda suna amsawa lil hikayati. In ka ɗauko labari wanda suka yi kaza, yara na son tarihi. To musamman a samu tarihin ingantacce. Wa qad tu'athiru fihim asra'u min ghayriha. Tunda mu muna son yara su samu tarbiyya, wannan kissa suna tana tasiri a kansu. Hisa akan ce ina wannan littafi na tarihin annabin nan, hadal habib. Haza habibu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya muhibbu. Wannan littafi da a ce iyaye za su ɗauke shi kullum da daddare a yabi kissa ɗaya a hira a aji. Gobe a dawo a ɗebi sakin layi ɗaya a bahi, jibi a dawo, to sai ka ga yaranka ba su zuwa anguwa saboda wannan labari. In ka ga dama ka sa wani ɗanka ya yi, in ka ga dama ka sa matarka ta kai ma ka zauna kamar yadda kowa zai zauna. Kaga za ku samu nutsuwa, za ku samu tarbiyya a daidai lokacin nan, ba abin da ba za ka cuta wa 'ya'yanka ba. Wa alal murabbi an yaktara al-qissa, lalle malamin tarbiyya ya zaɓi wani labari ainihin mai zatil hadafi, mai manufa a tarbawi, labarin da ya shafi biyayya ne ko da ya shafi kaza ne. Ku dubi irin labarin Luqman, dan Luqman, abin Luqman ma dai kansa. Wa yastathmiruha fi tawjihi atfal. Wa idan tunda dai za ku ga imtala'a kitabullahi bi zikril qisasi, littafin Allah ya cika da kawo kissoshi daban-daban as-sabiqina li akhadhi al-ibrati minha wa tasliyati bi ahdathiha, da kawar da damuwa da abubuwan da suka same su. Fala shakka anna lil qissa o lil qisasi athar, kissoshi na da tasiri fi siyadati aqal, wajen gyara sai ta tarbiyyar yara, wasu lokiyatil atfali, da tarbiyyar mu'amalolin 'ya'yan. Wa qad qala ba'd al-ulama'i al-hikayatu, labarai, jundun, ai wani runduna ne, min junudillahi ta'ala. Yuthabbitu Allah, Allah na tabbatar da quluba awliyaihi biha, ya tabbatar da zukatan masoyansa ta hanyar wa'annan kissoshin. Shahiduhu min kitabillahi wa kullan naqussu alayka ya rasulullah. Duka wa'annan annabawa muna baka labarin su ne, ainihin ma nusabbitu bihi fu'adaka, wanda za mu ƙarfafa ma zuciyarka, ba za ka koma baya ba, ba za ka yi rauni ba. Waja'aka fi hadhihi alhaqqu, gaskiya ta zo ma, wa mau'iza wa dhikra lil mu'minin. Yurwa an Abi Hanifa rahimahullah alhikayatu anil ulama, labaran malaman sunna, malaman musulunci, wa mahasinihim, da kyawawan mu'amalolinsu, ahabbu ilayya. In ka tashi za ka ba da tarbiyya, ka kawo musu labaran wane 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 ya ce ya fi soyuwa gare min kasirin min al-fiqh, daga da daman koyar da su hukunce hukunce, tunda hukunce hukunce masu tasiri, amma wannan a aikace ne. Li'annaha adabul qawm. Wa shahiduhu hujjansa Abu Hanifa min kitabillahi ulaika alladhina hada Allah wa bihudahum muqtadi. Ai labaran annabawa da aka wajen guda 20 din da aka gama zube su gaba da aka ce ya Rasulullahi ga sunan ula'ika wa'annan su ne annabawan Allah, kai koyi da su. To kaga kowanne annabi za ka samu ina da alaƙa kila da wani abu da ke damunka, sai ka ɗauko wannan kissan sai ka yi amfani da ita ka buɗa ta. Allah ta'ala ya mana muwafaka ya tarbiyyantar mana da zuriyarmu. Alhamdulillahi hamdan tayyiban Tehran mubarakan fi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu fi rububiyyatihi wa uluhiyyatihi, wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, ayyuha al-murabbun, wa kam nakfalu an hadhihi al-janibi التربوي مع الأطفال. وفي سيرة محمد صلى الله عليه وسلم أو سير الأنبياء السابقين ما له أعظم الأثر في تربية الأطفال على الفضيلة والخير، وكذا سير العلماء والصالحين أو سير الآباء والأجداد. والمهم أن تساق بأسلوب يفهمه الطفل، وأن يعلق على القصة الموردة بما ينتفع به الطفل من أمر أو نهي أو توجيه. ولا شك أن اختيار الوقت المناسب للتوجيه مهم بكل حال، ولا يسمى مع الأطفال ولا يسمع مع الأطفال. ففي حال الركوب والأسفار وحين تنفتح نفسية الطفل للطعام والشراب، أو حين يقعده البرد وتجتمع له سجية الطفل ورقة القلب بالبرد. فهذه الحالات وأمثالها حرية وهرية بقبول الطفل للتوجيه أكثر من غيرها، وينبغي للمربين أن يستثمروها. وفي سيرة النبي صلى الله عليه وسلم ما يؤكد حسن اختيار الوقت للتوجيه والدعوة. فقد روى البخاري عن أنس رضي الله عنه قال: كان غلاما يهودي يخدم النبي صلى الله عليه وسلم، فمرض الغلام فأتاه النبي صلى الله عليه وسلم يعود، فقعد عند رأسه فقال له: أسلم. فنظر إلى أبيه وهو عنده فقال: أطيع أبا القاسم. فأسلم الغلام، فخرج النبي وهو يقول: الحمد لله الذي أنقذه من النار. أرأيت كيف اختار النبي صلى الله عليه وسلم الوقت المناسب لدعوته مع إمكانية الدعوة قبل ذلك؟ عباد الله، وهذا أو هناك أساليب أخرى في تربية الأطفال، وهناك محاذير ينبغي أن نتنبه لها، وأمور أخرى تتعلق بالأطفال أرجع الحديث عنها للخطبة القادمة بإذن الله. A gurguje da dai na karaya, amma kuma na samu ƙarfi bayan godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya masu tarbiyya, tashin farko iyaye maza da mata, da dama mulkan gafala da wannan janibin, wato janibin wajen ainihin yin nasiha da kissan nan mukan gafala.
Wa fi sirati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, idan muka ɗauki rayuwar annabi za mu ga abun mamaki. Aw sairil anbiya'i, ko rayuwar waɗannan annabawa da suka gabata, ma lahu a'zamu asari, masu tasiri wanda abun za mu gan shi da tasiri fi tarbiyatil atfali ala al-fadilati wal khairi. Wa kaza siyarul ulama'i, haka ɗauko tarihin wani malami daga cikin malamai, irin yadda akan ɗauko tarihin sahabi ko a ɗauko tarihin tabi'i ko a ɗauko tarihin wani alam min a'lamil Islami. Aw siyarul aba'i wal ajdadi, kai hatta rayuwar iyaye magabata za mu ji ana iyayenmu kaza, iyayenmu kaza, iyayenmu kaza, za ga muna da tasiri a kanmu. Ko yanzu misalin irin zuwa juma'a daga baya, daga baya, daga baya, in muka koma muna duba tarihin ɗan shekara 70, in ya ce zai baka labarin yadda ake zuwa masallaci da, za ka ce lalle to kaman an bar musulunci. Wal muhimmu an tusaga, muhimmi a shirya yadda za a ba da labarin bi usulubin ya fahimu tiflu, ba kamar yadda na rubuto wannan ba, ba kamar yadda ake magana, tunda nan ana magana da malaman ne, ana magana da iyayen ne, kaga yaya ba za su ɗauki dogon magana irin wannan namu ba. Sai dai ka ɓantara abin da za ka iya yi musu daidai ƙwaƙwalwarsu, daidai kaza ɗinsu, kai dai an faɗakar da kai wajibin da ke kanka. Wa yu'allaqa ala al-qissa, ya ɗan ƙara akan ƙissan inda zai almurida wacce aka kawo ɗin nan bima yantafi bihi tifl, abunda ƴaƴan za su yi amfani da shi min amrin, umurni ne ko hanawa ne ko fiskantarwa ne ko a aji ko a gidan. Ko shakka babu anna ikhtiyar al-waqt al-munasab, zaɓen lokaci. Idan za ka yi wa yaro nasiha ya kamata ka zaɓi lokaci wanda ke mai muhimmanci. Zaɓen lokacin nan yana da muhimmanci. Yanzu baka dubi ba annabi da ya zaɓi lokacin da zai wa ɗan Abbasu nasiha, ƙanin shi ne, amma sai da suka yi tafiya. Can da suka yi tafiya ya ce ka inni u'allim ya gulam inni u'allimuka kalimat ihfazillah ya faska, take yaron nan ya ɗauke su gabaki ɗaya. Gashi yanzu duniya gaba ɗaya ana amfani da su. Yaro ne ƙarami ya ruwaito wannan, kila ma ya balaga ko bai balaga ba lokacin. Tunda yana zaune da a ce yayan shi lokacin da ke masa ba faɗa ake masa ba a cikin wannan suna hira. Zan koya maka wani abu zai maka amfani duniya da lahira. Sai to koya min. To ka tsare kaza. Allah sai ya tsare ka. Ihfazillah yahfazka. Har dai ƙarshen hadisin, ba hadisin nake karanta muku ba. A'a, yanayin da ya amfani da shi ya bashi hadisin, ya riƙe hadisin gam. Wala sayyama ne wannan na ce aka rubuta wala yasma'u wala sayyama ma al-atfali, musamman yara. Fa fi halin rakubi, idan kuka je tafiya, wal asfari da tafiya, ai kaga wancan tafiya suka yi. Wahina tanfatihu nafsiyatu tifli, lokacin da ainihin ran yaran ya buɗe litta'ami. Akwai wani mugun hali na Hausawa. Idan kana cin abinci, in ka ɗauko labari mai amfani sai a sa maka waigi. Ko misalin kana sha rake, misalin a ce maka sai ka ɗauko labari, ai kaza kaza ake yansa, sai ka ji an ce musamman ma a Makarfi, saboda can da rake yake. Ai tai ma dariya, mugun abu ne wannan, bai dace ba. Ana shirya ma abinci kawai ai don ka faɗi abu. Ba ka gani mutanen duniya sai in ana son in an shirya mitin sai an kawo kayan marmari, a kawo ruwa mai sanyi, a kawo jus mai kama da kaza, a kawo ɗan nama mai kama da kaza, a kawo ɗan romo-romo, romon kifi, romon menene, a ajiye, sannan a ɗauko matsala a karanta. Mutum ya zuƙa ya zuƙa kawai sai ka ji ya ce kaza kaza kaza, ƙarshen ta nan sai a samu mafita a lamarin. Sai dai in irin mitin ɗinmu ne, a yi mitin a rubuta a samu mafita, ba za a yi aiki ba. Wannan shine bala'i. Amma in aka ce maka malam ga abinci, ina tuna shekaru wani baba dattijo yake ana irin wannan munasabar, ya ce wata rana Allah ya hore masa ya samu kuɗi aka dafa kaza aka yi miya, ina cin abinci da yarsa, yarsa kenan mace. Yarinyar da ta ci abinci ta gama aka ba ta ruwa ta sha, Sai ta ce, "Baba, wa ya halicci ruwa?" Baba sai aka ji a sa mata tauhidi. Wanda lokacin nan da za a bata tauhidi yayi. Duk irin tauhidin ba da nake kama kuma antum anzaltumuhu min al-muzni am nahnu al-munzilun. Kaga a lokacin nan an ka karkato da ita ka dora ta, za ka dora mata lalle akwai Allah ta yaƙini da shi. To idan kana cin abinci ka kawo, dole ne mu san yadda za mu yaƙi wannan mugun al'ada. Idan mutum za a iya a gida za ka yaƙe ta tsaf. Aka kawo abinci, za ka ji yara suna baka labari ga yadda za a yi kaza, ga abun da ya shafi kaza. In ma wani mugun abu aka yi a gidan, annan za su gaya maka. Wurin cin wannan abincin, balle a ce kai ka kawo shi. Ba a gida aka dafa ba, za a baka labarin ga yadda aka yi. Muna yara mun yi kaza, ai kaza kaza kaza. A makaranta ma wani ne aikata kaza. Menene ma nan za ka ji labarai kala kala. Daga nan shi kai kuma sai ka juya shi koma wa'azi. Washarabi. Aw hina yuq'iduhu al-maradu, haka idan ciwo ya takura shi. To idan ciwo ya takura shi a lokacin da yake bai da lafiyar nan, bayan ka yi masa abin da ake masa a lokacin nan, kana masa kaza, gaya masa kaza. Kaga kaza hi isa, kaga ƙarya take kaza, ƙarya fa mai ƙarya kaza kaza, ko kuma mai cin amana kaza, ko kuma mai wanda bai da gaske. Haka dai kissa duk da ka ɗauko guda ɗaya, in ka je ka ga masa ina rashin lafiyar nan, ba zai manta shi ba. Wariqatu bil maradi. Fa hadhihi al halatu wa amsaluha hariyatun bi qabuli tifli, yaro na karɓan nasiha a irin wannan halin. Wa yanbaghi lil murabbina an yastathmiruha, abin da suka zo da shi ɗin nan a haɓaka musu shi. A rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ma yu'akkidu husna ikhtiyari alwaqti litawjih wad-da'wa. Bukhari ya ruwaito hadisi daga Anas. Kai, Annabi kenan. Wato akwai wani Bayahudi, yaro ne Bayahudi, yana zuwa gidan Annabi na masa hidima. Duk yaran da suke zube a gaban shi nan, su Anas su wane ne, har da Bayahudi a ciki. Wannan Bayahudi yana yan aikace aikace, la'alla ko ina da wata sana'a da ya iya, ko ina da menene da ya iya. A yanzu ai kila zaka tara yara 10 ba su san kwamfuta ba, sai guda ɗaya. Shi ne zai iya dannawa ya nemo ma kaza, ya aikata kaza, ya aikata kaza. Galibanin abu da ya taso ka ce menene ma ne kaza kaza, dandana zai danna ɗaya ya kawo maka. To ya iya irin wannan ne, amma ba kwamfutan ba, lokacin babu kwamfuta. Dai Annabi dai na sa shi aiki bai Yahudin. Ba yaro ba sai kwata rashin lafiya ba. A takaicen labari sai Annabi je dubo shi wurin baban shi. Ya je zauna wurin kansa, ah, wane ya jiki? Sannu fa. To wane ka musulunta mana. Sai ya daga ido ya kalli baban. Baban ya ce masa biya Abul Qasim, ka bi shi. Shikenan yaron ya musulunta. Kaga a gaban babansa, ba magana daga ba a ce an ƙwace min ɗa, a gabansa aka yi. Daga nan Annabi fito ina murna, ina Allah ya tsamo shi daga wuta. Allah ya tsamo shi daga wuta. To kaga wannan wajen rashin lafiya. To wannan kaga Annabi ya zaɓi lokaci na wannan kiran. Amma dai akwai wasu hanyoyi daban-daban na kiran, yadda zai ba da fa'ida, yadda za mu yi amfani da lokuta, musamman halin da muke ciki na taurin kan ‘ya'yayenmu. Mu muka ja suka faɗa a ciki, to dole za mu kawo hanyoyin da za a bi la'alla Allah ya hudisu ba da zalika amra. As'alullah an yusliha niyatina wa dhurriyyatina wa an yaghfira zallatina wa yu'inana ala tarbiyati anfusina wa abna'ina. Allahumma hadina wahdi bina waj'alna sababan liman ihtada. ربنا هب لنا من.